Assalamu alaika Rasulallah, hasken rabbani, kai da kewaye manzon Allah tun kafin bayi.
Assalamu alaika Rasulillah, hasken rabbani, kai muke wa yabo manzon Allah tun kafin bayi. Assalamu alaika Rasulillah, hasken rabbani, kai muke wa yabo manzon Allah tun kafin bayi.
Na kira ka da farko ya Allah, ya sarkin bayi, ina roƙo Allah da ni da basira.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim sayyidul fatihil katim wa ala alihi salatan tu'arrifuna biha iya. Masu kallon mu, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri na musamman da muka yi shi saboda wannan waƙi'a da ta faru. Kowa ya san abin da ya faru a kwanan nan. Wani mutum a Bauchi ya fito ya faɗa Annabi sallallahu alaihi wasallama magana mara daɗi. To kamar yadda aka sani, duka irin abubuwa irin waɗannan idan sun taso, muna ɗauko babban malaminmu Gwani Muktar Alhafizi don ya ƙara wayar da kan jama'a kuma ya raddi ga wannan bawan Allah akan abin da ya gaya Annabi sallallahu alaihi wasallama. Abubuwan sun kasu kaso uku. Na farko, yadda ya furta maganar kai tsaye ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Abu na biyu, ba a kansa ne aka fara samun ana faɗawa Annabi sallallahu alaihi wasallama ko janibinsa irin wannan maganganu ba. Irin waɗanda suke da aƙida ta wannan bawan Allah, akwai waɗanda suke ikirarin iyayen Annabi ma ga inda suke, akwai waɗanda suke faɗar maganganu miyagu akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu na uku shine jama'a za su so su ji, shin wannan abu da ya faɗa ma gaskiya ne, ba a iya neman taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ana iya nema? Za mu koma wajen Gwani Muktar Alhafizi don jin waɗannan amsoshi da kuma raddi ga wannan bawan Allah. Gwani, barka da shigowa wannan shiri mai albarka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To Gwani, kamar yadda ka ji na faɗa, waɗannan abubuwa sun kasu kaso uku. Za mu fara da na farko, duk da abubuwan ba su da daɗin ji, amma saboda ya zama dole za mu maimaita abin da ya faɗa, wanda sai mu ji matsayar addini akan wannan abu. Ya faɗi cewa baya neman taimakon wani, kamar yadda ya lissafo manyan bayan Allah waɗanda ya saba zagin su, har ya gangaro kan Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa kai ko na manzo Allah ma ba ma nema.
Subhanallah.
To kana ganin a addini ya halatta a gaya wa manzo Allah irin wannan maganar? Idan kuma bai halarta ba, yaya hukuncin wanda ya faɗa Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan magana mara daɗi?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa maulana Muhammadin qa'idil ghuril muhajjalin wa ala alihi wa sahbihi tayyibin tahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. A farko za mu fara inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin Alƙur'ani ya gaya mana su muminai idan musiba ta same su, wannan kalma ita ce abin da suke faɗa. To wannan wata musiba ce wadda ta shigo cikin musulmi, wadda ya zama wajibi mu ci gaba da istirja'i, sannan mu ci gaba da neman taimakon Allah ya tsare mu daga irin wayannan abubuwa da masu yin su. A wannan bawan Allah, kamar yadda kowa ya ji, wanda alhamdulillah mutane da yawa sun yi maganganu a kai, abu ne wanda wato rabon da a samu irin wannan abin a yau manzon Allah abu gatsi-gatsi na rashin kunya, to za mu ce tun zamanin manzon Allah. Akwai wanda ya zo gurin manzon Allah ya gaya mashi magana mara daɗi gatsi-gatsi a gabansa. Daga cikin sahabbai suka taso za su yi maganinsa, Annabi sai aka ƙyale shi. Ai akwai waɗanda suke ‘'ya'yan shi, ma'ana zuri'ar shi, ko wanda ya haifa ko kuma wanda zai haifar masu hali irin nashi. Ba sa san Annabi in ya faɗi magana. So shi wannan abin da ya faɗa na rashin kunya ga Sayyidina Rasulullahi, to magabacinsa akan wannan shine Zulkhuwaisira, kamar yadda kowa ya sani. Abu na biyu, shi wannan kalma da ya faɗa kai tsaye kafirci ce, zandiƙanci ne. Saboda me? Shi a haƙƙin manzon Allah, Allah baya afuwa baya yafiya. Idan muka duba asbabun nuzul na suratul wannan sura, ya lazima la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullaha inna Allaha samii'un alim. Wannan sura ta sauka ne a sanadiyar Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar.
Sun yi magana a gaban manzon Allah wadda har ta ja suka ɗaga muryarsu. Muga girma irin na Sayyidina Abubakar da matsayi irin na Sayyidina Umar, wanda Sayyidina Abubakar ɗin nan ƙarara Allah ne ya ambace shi da suna sahabi, idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Sayyidina Umar ɗin nan ayoyi da yawa sun sauka suna goyon bayan ra'ayinsa. To wayannan mutanen guda biyu ne suka yi ɗan mujadala, ɗan faɗi in faɗa, amma Allah ya saukar da aya yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din. Ya ku masu imani, sai ji hankalinsu, sai ce to kada ku dinga daga sautin muryarku sama da sautin muryar manzon Allah.
Subhanallah. Wani na fahimta ba fa annabin suka gaya ba.
Yawa, a tsakaninsu ne.
Daga murya Suka yi a tsakaninsu a gaban Wannan ayat ta sauka.
A gaban annabi. Amma Allah ya turo Jibrilu ya sako da aya yake ja musu kunne.
Subhanallah.
Idan har sai na Abubakar da Umar za a gaya masa akan sun daga murya a gaban manzon Allah, to kai kuma awa. Sannan ya ce wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'd, kamar yadda za ku yi magana sashin ku da sashin ku, da annabi ba haka ake mishi ba. Haka Allah ya gaya mana an za a yi magana da manzon Allah, ba ana magana ba ne kamar yanda wane da wane za su yi. A wata aya kuma Allah ce la taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dikum ba'da. Kada ku ringa sanya kiran manzon Allah kamar da kuke kiran sashin ku da sashin ku. Yadda zaka kira wane ka gaya mashi magana, kira wane ka gaya mashi magana. Allah a Qur'ani ƙarara
Ma'ana mu'amalar ku da kuke yi in kun zo gaban annabi to sai ta canja.
Sai ta canza.
Sai ta zama tasa ta daban ce.
Saboda shi annabi ba irin kowa ba ne. Annabi ba gama gari ba ne. Annabi wani abu ne wanda Allah ya halicce shi na musamman, wanda duk duniya kowa ya sani, hatta kafirai sun gane annabi ba kamar sa. Mun ga abin da ya faru da Abu Sufyan lokacin da ya je Makka, ya je Madina akan wata waƙiya da ta faru wanda ba muna magana tarihi ba ne yanzu. Amma ƙarshe bayan ya je ya zauna har da yarsa a cikin gidan manzo Allah sallama, bayan ya koma gida ai an tambaye shi ya ya gani. Ya faɗi cewa ya zo ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan ya alwala, sahabbai rige-rige suke, ba sa yadda ɗigon ruwa ya sauka a ƙasa sai sun tare shi, sun shafa ruwan, sun shafa a jikinsu. Idan annabi zai tofar da yawu, sahabbai tsalle suke suna tare yawun annabi suna shashafawa a jikinsu saboda albarkar manzon Allah. Idan annabi ana mashi aski, sahabbai zama suke da suna ma rigima akan samu gashin manzon Allah, wanda a ƙarshe annabi da ya ga abin ya yi yawa, mai ashfa ya kawo, annabi da kanshi sai ya tsare, saboda ya san shi ba irin kowa ba ne. Idan aka yi mashi aski sai ya sahabbai su jeru, yana ba wannan mai guda ɗaya, mai guda biyu, mai sili uku, mai sili huɗu.
Gashin yake rabawa.
Shi gashin yake raba da kansa. Kaga ya san wannan gashin nasa ba irin na kowa To sannan in muka duba, ai akwai wannan babban sahabin da ake mashi Khalid bin Walid, wanda ake mashi kira da Saifullahi al-Maslul, da yake samun nasara a yaƙoƙi.
Dan neman albarkar gashin. Shi yana cewa ba a neman albarka.
Akwai yaƙin da aka yi, in ba manta ba ko yaƙin Mu'ta ne, ai ana cikin yaƙin ya faɗo daga hularsa, kwalkwalinsa na yaƙi ya faɗo ƙasa. Sai aka ga ya rabu da yaƙin ya zo yana laliban hularsa. Har wasu daga cikin bayan ya ɗauki hular ya sa suke mamaki, ya ana cikin yaƙi kana jagorancin yaƙi amma ka haƙura da hularka, shine zaka tafi kana neman hula, in aka kashe ka ba ko aka ci nasara akan musulmi? Sai ce ai ku bari, wannan hula akwai sirri a cikinta. Da ya ɗauko hular ya buɗe, sai ya ɗauko wata laya, da ya ɗauko laya ya kwance, sai ga gashin Annabi Muhammad a ciki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce ai gashin annabi ne ke cikin hulan nan tawa, saboda haka wannan yana tawassuli da wannan gashin ne sa kwalkwalinsa. Shi yasa tun da yake yaƙi ba a taɓa tura shi a yaƙi bai samu nasara ba, har ya koma ga Allah tabaraka wa ta'ala. To kaga abu na farko, annabi ba irin kowa ba ne, annabi ba kamar kowa ba ne. Sannan sahabbai sun san annabi ba irin kowa ba ne. Sannan Allah ya ja hankali ya gaya mana annabi ba a mishi mu'amalan da ake da kowa. Sannan sahabbai sun san haka, ga ma abubuwan da suke faruwa akan shi. Shi yasa sai Abu Sufyan da ake tambaye sai yake cewa ma ra'aitu ahadan yuhibbu ahadan ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammadan. Yace ban taba ganin wani yana son wani ba irin yanda sahabban Annabi Muhammadu suke son Annabi Muhammadu. Wannan kafiri ne kafin ya musulunta yake shaida cewa ga yanda sahabbai suke manzon Allah wajen girmamawa. To tunda Allah ya ce kada a kira shi kaman kowa, to sai ka ɗauko wannan magana ta wannan mutumi. Ya ce kowa na kowa na kowa na kowa ne. Su wannan wanan wanan da ya ambata, ya ambaci Shehu Tijjani, ya ambaci Shehu Ibrahim, ya ambaci Shehu Dan Fodiyo, ya ambaci duk dai sauransu. Wannan dama ya saba da zagin su. Saboda haka wannan zagin nasu muna kallon shi ma ya zama kamar sana'a shi.
Kaga wannan ba mu damu da shi ba. Saka ba wani wanda zai mishi raddi akan wannan, domin dan mutum yayi abin da ya saba ba za ka kalle shi ba. Amma jero manzon Allah da ya a cikin su, wannan ya nuna cewa akwai abu guda biyu. Abu na farko, ya nuna ƙiye da yake musu yana musu ne saboda shi. Tunda sai da ya jero ya ce kowa na kowa na kowa ne, sai ce kai kowa nan ma mai gidansu.
Allahu akbar, shi kansa ya yadda tare suke.
Kaga ya yadda tare suke. Kuma ya yadda cewa ƙin da yake musu saboda shi ne.
Gaskiya ne wannan.
Sannan abu na biyu da ya ce kowa ne, wannan kalma ce da suke nuna ya rena wanda ya ambata ɗin. Tunda ko kai ne kuke magana da mutum, sai ka ce kai ba ma kai ba, ka zo da wane ma, misali ka faɗi sunan mahaifinsa, ka zo da me kake nufi? Ka rena.
Ƙwarai. Ko shi ne bana ganin komai.
Ko shi ne zan yi, ko shi ne bai isa ba. Shi ne abin da kalma yake nufi. To idan muka dawo ɓangaren malamai da suka yi magana akan menene hukuncin wanda ya maganganu irin wa'annan, to kai tsaye wannan shi ake kira zagin manzon Allah. Hukuncinsa wannan ya zagi annabi. Shi ko zagin annabi fita daga musulunci ne. Kuma shi zagin annabi wato ba a neman tuban mutum, kai tsaye kashe shi ake. Mai Ashfa ya kawo, in ka duba malamai da yawa sun kawo a cikin littattafansu akan menene hukuncin wanda ya zagi Allah ko zagi manzon Allah. Aka ce wanda ya zagi Allah akan ba shi lokaci ya tuba, amma wanda ya zagi manzon Allah nan take ake kashe shi. To wannan kalmar zagin manzon Allah ce. A wasu mutanen sai su ringa tunanin ai ba zagi ba ne. Su tunanin mutane shine wai zagin annabi sai ka zage shi irin yadda ake zagin mutane. Ba haka ba ne. Ai yanda annabi yake daban, to haka komai nashi daban ne. Ai shi zagin annabi, kalma da za ka kalli rigar manzan Allah ka ce wani rigar ta yi datti, zagi ne. Kai dokin manzan Allah da za ka faɗi wata muguwar kalma akan shi, da manzan Allah kake. Su malamai sun kare duk wani abu na manzan Allah. Kai da za ka zagi garin Madina ko kalma mara kyau akan garin Madina, hukuncin zagi ne, domin abun ana ɗaukar shi da manzan Allah kake.
Haka ne.
Dan haka wannan kalmar zagi ce. To me hukuncin zagin? To malamai suka ce shi wanda ya zagi annabi wannan muttafaqun alaihi ne, kawai kashe shi ake, ba a neman tubansa. Wasu kuma malaman suka ce a'a, za a bashi ya tuba, amma fa ko ya tuban sai an kashe shi. Tuban zai masa amfani a lahira ne, amma a nan duniya in dai mutum ya ga annabi bakan magana to ya tashi daga aiki, saboda ba shi da wani amfani. Saboda shi annabi alaihi salatu wasallam wata hadara ce wadda ba a taɓa ta, kuma Allah baya afuwa akan ta. Dan haka wannan bawan Allah wato yayi abin da wato zai yi da na sani, ko yana cikin da na sani, wanda kuma sai ran alkiyama zai gane abin da yayi. Wannan kafircin da yayi wato kalma ce wadda ko a coci aka faɗe ta, na tabbatar 'yan cocin ma ba za su yadda ba. Saboda mai sun san annabi mai daraja ne, sun san annabi mai girma ne. Kada mu manta shekaru 2 baya lokacin da wani shugaban wata ƙasa, ina jin ko na Faransa ne, ya faɗi wata kalma mara kyau akan manzon Allah. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi zama ta ce eh lallai 'yancin faɗin albarkacin baki daidai ne, da kuma 'yancin addini, freedom of religion, duk daidai ne. Suka ce amma duk abin da za ka faɗa na albarkacin baki an ware annabi Muhammadu banda shi.
Subhanallah.
Majalisar Ɗinkin Duniya, matattarar kafiran duniya, sun yadda cewa duk wanda za ka yi 'yancin ka faɗa mashi magana sun yadda ka faɗa, amma suka cire annabi Muhammadu suka ce to banda manzon Allah. Saboda me? Sun faɗi duk inda aka taɓa manzon Allah duniya gaba ɗaya tana yamutsewa. To abin kunya, abin takaici, abin baƙin ciki, abin kaico, wai a ce mutumin da yake da'awar shi musulmi ne, yake da'awar shi malami ne, yake da'awar shi ahlus sunna ne, yake da'awar shi mai fassara alqur'ani ne, yake da'awar shi mai huɗuba ne, wanda in ka hau huɗuba fa halifancin manzon Allah kake. Waya ma shi yake faɗa irin wannan magana, yana cewa kowane ne. Kuma abin takaici da baƙin ciki da ɓacin rai, waɗanda suka mara mashi baya. Idan da an bashi shi kaɗai ya je da abin da ya yi, tilka ummatin qad khalat ma kasaba lakum ma kasaba, kowa ya ji da abin da ya yi, to sai a ce abin bala'in sai kare a kansa. Amma wasu sai suka zo. Jama'a, wannan irin bala'i ne. A cikin Alqur'ani Allah sai innal ladhina yuzuna Allah wa rasulahu la'anahum Allah fi dunya wal akhirah. Wa'inda suke cutar Allah da manzon Allah, Allah ya tsine musu a duniya da lahira. To wace irin cuta ce ta kai ka gaya wa manzon Allah irin wannan magana? Ai kamar yadda ake cutar Allah shine ka haɗa shi da kishiya, ko ka ce yana da ɗa, ai duk wannan cuta ce a wannan a janibin Allah tabaraka ta'ala. To ai shi ma manzon Allah akwai abin da in kai mishi ka cutar da shi. To.
To sai Allah ya ce la'anahumullahu, Allah ya tsine musu fi duniya wal akhirah. To kaga in shi yayi, to ya samu abokai da za su shiga wannan la'anar.
Haka.
Sannan akwai abubuwa da yawa da mutane ba sa ganewa. Shi addinin Musulunci a Alkur'ani yana faɗa maganganu da yawa, wasu suna fahimta, wasu kuma ba sa fahimta. Za ga Allah Tabaraka wa ta'ala cikin Alkur'ani yana cewa wamtazul yawma ayyuhal mujrimun, ku ta haɗu, ku tattaru a wannan rana ya ku mujrimai. Yana magana a ran tashin alkiyama ne. Duk malaman tafsiri in ka duba kowa da irin bayan da yayi, amma wannan ayar daga ciki za ga hatta a duniya Allah yakan tattara mujrimai waje ɗaya ta hanyar idan wani mutum ya faɗi wata magana ta mujirmanci ko ta shakiyanci ko ta kafirci, to Allah so ya tattara ƴan uwan shi a gansu tsirara, to sai Allah ya tattaro irinsu. Tunda in ka duba aya cikin masu fahimta irin tashin, ai ba duka ba ne suka bi shi.
Haka ne.
Akwai waɗanda ba su yadda da shi ba kuma suna mashi raddi akan wannan kuskuren.
Eh, haka.
To amma dan Allah tattara mujriman waje ɗaya, masu irin ra'ayinsa sai tattara su waje ɗaya, to wallahi tallahi su ji tsoron abin da zai biyo baya.
Haka ne.
Domin Allah Tabaraka wa ta'ala ba a taɓa manzon Allah ya kau da kai ba, ba a taɓa taɓa janibin annabi ya kau da kai ba. In dai an taɓa, sai Allah ya ɗauki mataki. Mun dai ga isharori da yawa.
Haka.
Kuma wannan abin za ka ga yana farawa ne daga masoyan annabi. Da zarar an ce wani masoyan annabi ne, in ka ji ka tsane shi, ka ji kana kin shi, to daga nan ka fara samun matsala. Domin dama shi san manzon Allah ai an ce baya tabbata, baya inganta sai ka so abubuwa guda 10.
Haka.
Abubuwan nan guda 10 kuma duk suna tare da shi. Misali, in kana son annabi dole ka zama kana bin addininsa. In kana son annabi dole ya zama kana bin sunnarsa. In kana son annabi dole kana son ahli baitinsa. In kana son annabi dole ya zama kana son sahabbansa. In kana son annabi dole ya zama kana son littafin da ya zo da shi alkur'ani kuma kana bin shi. In kana son annabi dole ya zama kana yawan yi mishi salati. In kana son annabi dole ya zama kana girmama shi. In kana son annabi dole ya zama kana girmama duk abin da ya raɓe shi, kamar garinsa, kamar inda yake kwance, kamar inda aka haife shi, dole ka ji kana son wannan. In kana son annabi dole sai ka ji kana son masoyinsa. In aka ce wannan masoyin annabi ne, to in ka ji baka son masoyin annabi, to a cikin soyayyar ka da annabi akwai gibi. Abubuwa ne guda 10 malamai suka lissafa, dole sai ka zama ka kiyaye wa'annan, sannan zai zama soyayya ka ta cika. Ta amma daga ran da ka ji baka son wani, kuma wanan na masoyin annabi ne, to daga nan ka fara samun matsala. To in ka fara taba shi, kana taba shi, kana taba shi, sai ka kai ga babbar hadara.
Har sai ka kai ga To bani a gaba ta biyu, waɗannan da kai magana suka zo suka tattaru tare da shi, mukan ji irinsu dama suna da irin waɗannan abubuwan, suna furta abubuwa waɗanda mu a wajen duk masoyin annabi wannan ma bai kamata ba. Kamar ka ga ana magana iyayensa, ka ga ana maganar taɓa sharifai, kamar yadda kai magana da masoya annabi, to dama sun saba. Wai me ya jawo suke da irin wannan? Su ma dama suna da asali ne kamar yadda wancan yake da asali tun daga iyaye da kakanni, tun daga Zulhuwaisara ɗin, su ma suna da asali ne da suke irin wannan?
Eh, Wato su wannan akwai wata kalma da malamai suke faɗa, wai ta khalaf tu'raf, ka saba a sanka. Idan ana cikin wani abu sai kai ka zo ka saba saɓanin yadda wa'ancin suke, to sai kai shuhura. To da yawa suna amfani da wannan ne. A shekarun baya can da daɗewa, shekaru 30 baya, a cikin masu wannan fahimta akwai wanda ya taɓa rubuta littafi akan ƙaryata zuwan dawowar Mahadi da dawowar Annabi Isa, wanda ya ƙaryata wannan har ma ya rubuta littafi a kai. Sai malamai suka yi ca a lokacin, bana mantawa, kamar yadda wayanda abin ya faru a gaban suke faɗa, har aka tattara shi aka kai shi fadar sarkin musulmi na Sokoto domin a titsiye shi. Domin dama al'ada in abu ya faru irin wannan to ana titsiye mutum, amma banda irin wannan, shi irin wannan shi kashe shi ake, saboda babu wani abu da zai faɗa da ya kare maganar. Kawai za a iya ba shi dama ne ya tuba, in ya tuba sai a fille masa kai, an gane? To amma idan mutum ya faɗi kalmar da ba ta shafi annabi ba ne ta zagi kai tsaye, to ana titsiye shi. In aka titsiye shi, to a wancan lokacin sai aka titsiye shi, me yasa ka faɗi kaza? Wallahi ba kunya ba tsoron Allah sai ya ce shi fa ya faɗa ne dan ya suna, dan a san shi, kuma an san shi. Sannan akwai wanda ya faɗi cewa iyayen annabi suna wata, wa iyazu billah. Wannan hadisin ya gashi a cikin Muslim kuma an daɗe ana karanta shi, amma malaman mu saboda ladabi da sun zo ma tsallake shi suke. Daga gaskiya akwai wanda suke tawili, sai su ce a abin da ake nufi inna abi wa abaka finnari, ai abi lahabin yake nufi. Tunda a kalmar Larabci in ka ce abi, kamar idza qala Ibrahim li abihi, kaga wannan li abihi din da aka ce ai ba wanda ya haife shi ba ne, dan uwan mahaifinsa ne. A kalmar Larabci in ka ce abi, to tauriya ce annabi yayi.
Ai babana da babanka yana wuta, ai Abi Lahabin, Abi Lahabin, ba wai Abdullahi ba.
Ba wai su kuma sai suke danganta shi da
Shi kuma Abi Lahabin me yasa? Saboda kai tsaye ya yaki annabi, har ma Allah ya saukar da sura akan shi ya la'ance shi. Ya fahimta. Saboda haka to wannan suna yin abubuwa ne dan a san su. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, a cikin waɗannan mutanen masu wannan aƙida ko masu wannan fahimtar, ni na fahimta kuma na bincika na tabbatar sun kasu kaman kashi biyu, zaka iya kasa sama kashi uku. Akwai waɗanda zaka ga wallahi suna yin fahimtar su ne tsakaninsu da Allah, su iya abin da suka fahimta a addini shine siratal mustaqima. Wannan harka da suke, wani bid'a ne, wani dan bid'a ne, wani maulidi ba kyau kaza, su tsakaninsu da Allah haka suka ji a ransu, sun yadda.
Zaton haka din ne.
Haka suke so.
Ilimin sa haka ya buga.
Haka ya buga musu. Kuma har ga Allah su iya gaske su kenan. Amma a cikin su kuma akwai wani kashi ɗaya wanda su kuma sana'a ce. Wannan abin da ga suna wallahi sana'a ce. Suna samun incomes. Shi yasa ga irin wannan suna faɗa akan a kwaci masallaci. Domin in sun kwaci masallaci kamar salawati, to daidai yake da sun samu shago, kanti. In suka kwaci masallacin juma'a, to kamar sun samu supermarket ne. Ka gane? Hanya ce ta neman abin duniya. To akwai waɗanda sun sani kuma business suke yi, kuma da yawansa za ka tsaye da su tsakaninsu da Allah a gefe ba idan kowa, za su gaya maka wannan harka ce ta neman abinci. Idan ka duba sai ka ga bayan neman suna akwai kuma taɓewa. Tunda akwai wanda za ga yayi suna ne da ya ce iyayen annabi kafirai ne, wa iyazu billah. Akwai wanda yayi suna ne da ya ce siyasa ta fi sallah, sai aka san shi akan wannan. Hikimar su shine idan ka faɗi wata magana wadda ta jawo hankali, sai a yi kanka, sai a yi ca, sai a yi maka raddi. Sannan abu na biyu, akwai ta kalma ita ma ta larabci da malaman larabci suke faɗa, shine farriq tasud. Ka gane? Ka farraka cikin jama'a sai ka zama shugaba. Kamar yanzu kana cikin jama'a a dunkule, kawai sai ka kirkiri wani abu Sai kai gefe, kana bin gefe, to waɗanda suka bi ka, ka zama kai ne shugabansu.
kai gefe. Haka ne.
Ka fita daga babban shugabanci na gaba ɗaya.
Ka koma.
Ka koma na yawa. To irin wannan, to duka wannan hikimomi da suke yi don a san su, don su tara abin duniya, shine ya ƙarshe. Saboda haka ba abin da muke roƙon Allah, Allah ya tsare mu da irin wannan bala'i. A dai rasa mutum abin da zai nemi duniya da shi sai batanci ga annabi ko batanci ga masoya annabi ko kuma abin da ya shafi janibin annabi. Wa iyaz billah.
To wani a gaba ta ƙarshe, a gaskiya ne yadda ya faɗa ɗin, ba a neman albarka annabi, wai ya billah, wanda ni ina ganin kamar wannan kalmar ita kanta a cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ba a neman albarkarsa. Amma dai masu saurare ko masu kallo za su so ba a neman taimakon nasa, ko kuwa ana neman taimakon sa, tunda abin sun canja shi, sun mai da shi kamar aƙida ko kuma wani abu wanda sun mai da shi kamar maganar tawassuli.
ko ba a neman taimakon shi Na gane.
To wanda kuma malamai naji suna faɗa cewa ba haka bane. A neman albarkar kanta, a ce ba a neman albarkar annabi, gaskiya ne addinin ba a neman albarkarsa ko ana neman albarkarsa?
Ita magana kai tsaye, ba za mu yi magana akan neman albarka ba, wannan ta wuce, tun daga shi na kawo yadda annabi da kanshi yake ba wa sahabbansa Gashi, kaga neman albarka ne.
gashi.
Sannan a cikin sahabban annabi akwai, ina jin Zubair bin Al-Awwam ne in ban manta ba, wanda ƙaho aka yi wa annabi, jinin ya shanye. Ai kaga shan jini haramun ne, amma ya sha na manzan Allah. Amma mai manzan Allah ya ce? Ya ce wailul laka minan nasi wailul lin nasi minka. To neman albarkar manzan Allah wannan duk musulmi na ƙwarai ya yarda ana neman albarkar manzan Allah. In ka ga mutum yadda wannan ba, to kawai dan tasha ne, wani fasiki ne wanda bai san ma me yake yi ba. To amma magana da muke shine su suna magana ba a neman taimakon annabi. Shi ma nan ba daidai bane. Ana neman taimakon annabi. Abinda duk duniya kowa ya kudura a ransa, dukkanin musulmi da mu tijjanawan da wanda ba tijjanawa ba, kowa ya yadda ba a neman taimakon kowa sai Allah. Fa izasta tafassa'in billah wallahu almusta'an. Duk abin da zaka nemi taimako, nemi taimako a gurin Allah. Amma akwai abin da ke kira tawassuli. Tawassulu bi jahi, tawassalu bi jahi fa inna jahi inda Allah azim. Yin tawassuli da manzon Allah, wannan kuma abu ne wanda an yi shi tun zamanin manzon Allah. Sannan neman taimakon annabi shi ma akwai athar da yawa. Bari ba da misali. Akwai kissa ta wani daga cikin sahabban manzon Allah wanda bayan wafatin manzon Allah ya bar Madina. Kamar da kowa ya sani, ba annabi ya wafati, sahabbai da yawa sun rarrabu, irin su Bilal duk sun bar Madina, saboda ba za su iya zama gagarin Madina ba manzon Allah ba. To a cikin irin wa'annan akwai wanda ya taba dawowa ziyarar manzon Allah.
Ya dawo ziyarci manzon Allah, sai zama ya zo a lokacin da babu mutane, ko an tafi wani uzuri, ko kuma ya zo tsakar rana tun da lokacin su dama da ranar lokacin kailula ne, ko dai wani abu mai kama da haka. Saboda haka sai ya ji yunwa, to sai ya kwanta a nan raudar manzon Allah. Yana bacci sai ga manzon Allah. Ya ga manzon Allah, sai annabi ba shi gurasa, sai ya ci gurasan nan rabi a mafarki. Da ya farka sai ga rabin a hannunsa. Wannan mai manzon Allah ya mishi?
Taimakon sa.
Ya taimake shi. A kaga wannan zahiri kenan. Akwai sai Imam Dabarani, wanda da shi da Abu Sheikh da Sheikh Abubakar Al-Muqri ya kawo wannan hikayar. Yake cewa sun ziyarci manzon Allah, da suka ziyarci manzon Allah shi ma suka samu halin su a cikin yunwa, gashi dare yayi ba samu abinci ba. Kawai sai ya rasa ya zai, kawai sai tafi kabarin manzon Allah. Ya sallama, assalatu wassalamu alayka ya rasulullah. Bayan ya gaida manzon Allah sai ce ya rasulullah alju, ya manzon Allah yunwa. Kawai sai ya koma. Suna koma ba da ɗaya sai ga wani balarabe ya zo da kayan abinci iri-iri da hadimansa guda biyu. Suka ci suka sha. Bayan sun gama sai wani balarabe ya ce shin a cikin ku akwai wanda ya ga manzon Allah na jin yunwa ne? Sai wani mutum ya ce ƙwarai kuwa, ni na jin sai ina jin yunwa na ga manzon Allah. Sai ce ina bacci kawai sai na ga annabi a mafarki, sai ya ce man ka je ga baki na can sun zo suna jin yunwa, ka je ka ba su abinci. Dan Allah na me yayi?
Ya taimake su.
Ya taimake su. Sannan akwai littafin nan na Ibn Kasir, tafsirin sa na Ibn Kasir. A ƙarƙashin ayar wala wannan idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasul wa jalla tawwaba rahima. A ƙarƙashin ayar ya kawo wata kissa ta Utubi. Shi ya je ziyara kabarin manzon Allah ne. Ya zauna yana ziyara yana gaisuwa kamar da dama haka ake yi. Zamanin sahabbai sai mutum zai awa ɗaya yana kallon annabi ya juya alƙibla baya yana tawassuli yana Eh, ai ba zai hana ba.
wanda yanzu suke neman sa hana.
Saboda haka yana zaune nan a wannan gurin sai ya ga wani mutum ya zo. Da ya zo sai ya zauna sai ya Rasulullahi na aikata ba daidai ba, na yi kaza, na yi kaza, ya faɗi laifukansa. Me yake nufi? Kaga yana magana da rayayye. Inda matsala take shine mu a aƙidar mu mun san manzon Allah sallama ya yi wafati, amma wafatinsa ba irin wanda kowa ke yi ba. Shi kanshi ya faɗa a hadisi da aka daga Ammar bin Yasir, ya ce babu wanda zai min sallama sai Allah ya dawo min da raina. A cikin littafin Jala'ul Afham fi salatu wassalam ala khairil anam, Ibn al-Qayyim ya kawo hadisai da yawa. Wanda daga cikin hadisan akwai waɗanda suka zo da sigar cewa Annabi sallama ya ce Allah zai wakilta wani mala'ika a kabarina, duk wanda ya min sallama mala'ikan zai ce wani dan wani dan kabila kaza ya ma sallama. To yanzu inda ake manzon Allah sallama 24 hours, kana ganin akwai wata To saka shi wannan ba Allah sai ya zo kabarin manzon Allah yake cewa nayi kaza nayi kaza ya Rasulullah, naji Allah ya ce walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah, ya manzon Allah na zalunci kaina da wajen la tawwaba rahima, to na zo gurinka.
Babu wani sa'a da ba a yi.
Kawai bayan ya gama tawassuli ya tashi ya tafi, kawai sai wannan bawan Allah da yake zaune Utubi sai gangadi ya ɗauke shi. Yana yin gingidin nan kawai sai ga sayyidina Rasulullahi sai ce ya Utubi alhikil a arabi, ya Utubi je ka samu wannan balaraban ka gaya mashi Allah ya gafarta mashi. Neman taimakon wa ya zo?
Neman taimakon annabi.
Sannan idan muka duba bayan Allah da yawa a kasidunsu za mu ga suna kiran manzon Allah ya Rasulullahi kaza, ya Rasulullahi kaza. Kamar Maulana Shehu Ibrahim Allah kara masa da yana ala ya Rasulullahi warfa shikayati, ala ya Rasulullahi ya khaira mursalin. Irin wannan suna da yawa, har ma kai suna faɗa mashi bukatunsu. Kamar akwai wanda yake cewa ya Rasulullahi khuz bi yadi wa tadarakani wa anta abi. Duk wannan ana kiran annabi ana gaya mashi wannan. To abin da ake kiran wannan shine tawassuli. Allah ne yake yi, amma kana kiran manzon Allah ne kana kamun kafa da shi domin Allah ya maka. Ba kuma mai jayayya akan Allah ne yake yi. To inda matsala take, su da aka zo ana magana ga abin da ya ce, sai suka kawo da hankalin wawaye, sai suke magana wai akan wai ai magana ce aka yi ba a neman taimakon kowa sai Allah. Ba wannan magana ba ce.
Gaskiya ne.
Daga cikin akwai masu son zuciya suke cewa ai yan ɗariƙa abin da yasa abin ya ɓata musu rai dan ya ambaci wane, ya ambaci wane, ya ambaci wane. Ba wannan magana ake ba. Wannan mun saba jinta. Ya saba yi.
Ya saba, ba mu taɓa magana.
Ba wanda ya taɓa magana. Amma wanda ya kawo na ƙarshen ya kawo wato ainihin shugabansu, masoyinsu, ai mu anan muke magana.
Haka ne.
Saka Allah ya kiyaye.
Amin, amin.
Insha Allah.
To a ƙarshe gwani, wane jan hankali za a ƙarewa al'umma saboda riko da shugaban halitta
sallallahu alaihi wasallam? Ai wato shi manzon Allah dole ne a riƙe shi. Duk abin da kake nema in kai kamun kafa da shi zaka samu. Idan ka ƙi kamun kafa da manzon Allah, to ko addu'a kai sai Allah ya aje ta gefe ɗaya.
Shi yasa a hadisi ma Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa ko addu'a kai, illa kanat bainaha wa bainallahi hijabun, sai ya zama tsakaninta da Allah akwai hijabi. Yace fa idza sallaita alai, in kai salati a gare ni, in kharaqa zalika hijab, sai a yaye wannan hijabin sai ta wuce. Kaga kenan duk abin da zaka yi sai ka sa Annabi a ciki. Yasa Imam Shafi'i a mazhabar sai ce ko sallah kai in baka yi salati ga Annabi ba, baka da sallah. Saboda haka riko da Annabi kamkam da soyayyarsa, ka ringa jinsa a ranka, kana jinsa shi fa ba wai irin kowa ba ne. Shi san da ake wa Annabi so ne ake mashi na musamman, so ake mashi na daban. Wannan shi yake kawo ma ka ga mutum saboda san Annabi har yana ganin shi a mafarki, amma zai gan shi a farke. Wannan wani babi ne daban wanda shi ma suna inkari a kansa. To amma don da yake inkari bai da rabo a ganin annabin ne. Sai aka riko da Annabi wajibi ne. Sannan ai ƙoƙari a koma makaranta. Duk abin da ke kawo wannan matsala wallahi jahilci ne. Wallahi mutukar mutum zai zama ya samu malami, kuma malami na Allah, malami masoyin manzon Allah, to ba zai kauce ya faɗa cikin irin wannan halakar ba. Ba ka riko da manzon Allah wajibi ne. Sannan ai riko da halayensa da ɗabi'unsa da sunnoninsa, a so sahabbansa, a so ahli baitinsa da dukkanin masoyansa gaba ɗaya.
Alhamdulillah. Ɗan uwa, anan muka kawo ƙarshen wannan a tattaunawa tamu akan girma da martaba na manzon Allah da kuma raddi ga wannan bawan Allah da ya taɓa martabar Annabi. Insha Allahu shi Gwani Muktar za a dinga jin sa lokaci lokaci akan duk abin da ya shafi addinin Musulunci ko kuma raddi ga waɗanda suka taɓa addinin Musulunci. Muna yi wa Gwani Muktar Alhafizi godiya, Allah ya ƙara Annabi daraja. Sai ni da na gabatar, Sidi Mustapha, nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaika Rasulallah, hasken rabbani, kai da kewaye manzon Allah tun